Ƙarƙashin shugabancin Sanata David Mark, wanda shi ne shugaban wannan jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya. Ya zo da dukkanin manya-manyan makarraban jam'iyyar ADC na Najeriya gabaki ɗaya. Ya zo da manyan mutane wanda da an gabatar muku da su, ba sai na sake gabatarwa. Ina so in tabbatar muku da cewa yau gashi Allah ya sa mun shiga cikin wannan jam'iyya ta ADC. Wannan rana ta sa wani fandisho sabo fil a siyasar jihar Kano da kuma siyasar Najeriya gaba ɗaya. Ina kira gare ku da ku tafi ku je ku yi rijista, a yi rijista da ADC, a yi rijista da INEC, kowa ya samu kati. Nan gaba wannan gate ta gidana ba za ka shigo ba sai na ga katin ADC, sai na ga katin INEC. Wannan kati ka mai daraja, daraja cikakkiya kenan. Wannan waɗanda suke da rijista su tabbatar da cewar sun je sun duba ta, sun gaishe ta, sun mata fatan alheri, kuma sun ajiye ta. Ranar zaɓe, ina so ku sani, kuma tuna muku kamar da kuka sani, wannan zaɓe da za a yi shekara ta 2027 zaɓe ne na musamman. Kowa ya fita da fushi, kada ka fita da wasa, ka fita da fushi, ka tabbatar da cewar ka je ka zaɓi jam'iyyar. Ina so in gode wa chairman na waɗina da ya ba ni kati. Kuma ku tafi ku je ku yi rijista, ina da nanata muku. Duk da cewar na san wasu sun yi rijista tun daga ran da muka yi taro a nan. A je a yi rijista. Muna kira ga dukkanin scholars, muna kira da 'yan social media, muna kira da 'yan caucus, muna kira ga shugabannin jama'iyyunmu duk da muke da su a wannan jiha da lallai su tabbatar da cewar kowa da kowa ya yi rijista. Wannan rijista tana da mahimmanci domin aikin da za a yi ta lokacin zaɓe a jihar Kano da ma ƙasar nan. Muna so a samu canji da zai kawo alheri. Saboda haka za a ci gaba da online registration domin tabbatar da kowa ya samu. A nan
Premier Radio.
Nagari na kuwa.